Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Riƙon Kaka, kashi na huɗu, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abubakar ya ce, "Haba kaka, yanzu in bacin da kin haɗu da ɗan mutunci ai da Allah kaɗai ya san yadda za a yi, haba. Ki ta abu sai ka ce kanki farau jika, ko ina sai kin fito da halinki. To, to ubana, zo ka dake ni sai in san ka ji haushi. In ba duka na kai ba, ai ba zan san ka ji haushi ba." Abubakar ya ce, "Ai burinki in ji haushi in fitar da ita daga makarantar, kuma ba zan fitar da ita ba. Wallahi, da ta zo ta damu al'umma, gara ta zauna can duk wanda ta yi mawa a zane ta." Kaka ta ce, "A dake ta ɗin, ni kuma duk wanda ya bugar min jika idan na ji sai na je na rama mata." Tabbas, Abubakar ya ce, "To shi kenan ki rama mata ɗin, hukumar makaranta ta sa a kama ki, wallahi kuma ko leƙe ba zan leƙa ba." Ta ce, "In ka tashi ka manta da ni ko ka sa a rufe ni har ɗan makullin ya ɓata." Abubakar ya dariya ya fice abinsa don ya san halinta, idan ya cika ta yanzu ta sa masa kuka. Ya tafi ya yo cefanen abinci, ya dawo ya kira Rukayya ya ce, "Maza ki sa tsintsiya ki share gidan nan. Idan kin gama ki min magana." Ya wuce ɗakinsa ya bar ta tsaye. Ta zumburo baki ta rasa dalili kwanan nan da yake takura mata. Ba yanda ta iya, dolenta ta ɗauki tsintsiya ta share gidan. Sannan ta je ta sanar masa da ta gama. Ya fito ya ce, "Da itatuwa ki hura wuta. Ai dai kin ga yadda nake yi ko?" Idanuwanta suka ciko da hawaye, haka ta je ta haɗa itatuwa, yana tsaye yana kallon ta ya ce, "To, sa sabulu ki wanke hannunki, ki ɗauki tukunya ki ɗauraye ki aza a saman wutar." Haka ya ta saka ta aiki ɗaya bayan ɗaya har sai da aka gama girki. Aka girka shinkafa da miya. Ko tsinke bai taɓa da hannunsa ba. Ya sa ta ɗibar masa nasa sannan ya ce, "Daga yau aikin ki kenan a gidan nan kullum. Dan na gaji komai ni sai ka ce ɗan Daudu a gida. Shekarar ki 13 amma babu abin da kika iya a aikace-aikacen mata. Jikinki ma baki damu da gyaransa ba balle na gida. Kullum kina ta fama da ƙazanta da shegen muni kamar dan ke aka yi shi." Ya ja tsaki ya wuce ɗakin sai ya barta tana ta faman tuƙuƙi. Lamarin Rukayya ya zama sai dai addu'a don ma Abubakar yana tsaye a kanta. Wajen makarantar boko idan kuma ta dawo, ya tisa ta gaba da aikin gida, yana zaune yana ba ta umarni, haka za ta yi shi ko tana so ko ba ta so. Kaka ta yi ta mitarta amma baya kula ta, baya fasa abin da ya niyya, wani abun ma da gangan yake saka ta don ya wahalar da ita. Saboda ya lura har yanzu ba ta yi hankali ba. Kullum abinta gaba-gaba yake yi. Bakin ciki ya ishi Rukayya, Abubakar ya takura wa rayuwarta, ba ta da sukuni. Yadda ya tsane ta ita ma haka take jin ta tsane shi, musamman yadda yake nuna mata ƙyama ƙarara. Duk abin da za ta yi masa sai ya sa ta wanke hannu. Idan ko tana girki ta face majina sai ya sa ta sa sabulu ta wanke hannu. Idan ta shiga kewayi ta fito ko to baya bari ta ƙara taɓa abin da za a zuba a cikin abinci sai ta wanke hannunta da sabulu. Ko me kuwa ta yi a cikin kewayen. Abun nan na ci mata tuwo a ƙwarya, haka kuma take daurewa babu yanda za ta yi. Duk duniya babu wanda take jin tsoro irinsa. Ta ja wani gajeren tsaki yanda ba zai iya jiyo ta ba. Ta ci gaba da tsane shinkafar cikin kwando, tana gamawa ta zubar da ruwan tsane shinkafar. Sannan ta ɗauko mai ta zuba a tukunya, ta zuba jajjage ta soya. Yana soma soyuwa ta juya ta dube shi kamar ya za a zuba ruwan. Abubakar ya ɗago daga karatun jaridar da yake ya ce, "Wai ke wace irin ƙwaƙwalwa gare ki ne? Komai sai kin tambayi yadda za a yi?" To ban sani ba, ki zuba yadda kika gani zai isa. Rukayya ta taɓe baki ta wuce ta ɗebi ruwa ta tafi wurin tukunyar ta zuba, tana tsaida ruwa. Tashin shi ya taso mata sai atishawa. Wata na bin wata. Abubakar ya miƙe da hanzarinsa ya yo kanta cike da takaici ya ce, "Wai ke wace irin ƙazamar banza ce? Yanzu kina jin atishawa ba za ki kauce ba ko ki tare rigarki, amma shi ne za ki tofe abincin da za mu ci? To sai ki cinye abincin." Ya ja tsaki ya balbale ta da harara ya wuce abinsa. Haushi ya kama Rukayya ta daure ta ci gaba da girkinta, ranar bai ci abincin gidan ba. Washe gari Rukayya kuwa cike take da ci.
Washe gari kuwa Rukayya cike take da shi. Sai ganin nama mai yawa ta yi za a yi farfesu. Ya sa ta saki jiki ta ci gaba da aiki. Sai da aka gama farfesun tas sannan Rukayya ta buɗe da niyyar ta motsa. Da gangan ta zabga atishawa a ciki har sau uku don ta ga iyakar shi. Takaici da haushi ya cika Abubakar, ya ce, kin yi daidai, kin kyauta. Daman burinki ki haramta min cin naman kuma kin yi nasara. Ya karkace ya zaro 500 ya miƙa mata, amshi ga shi ki je ki siyo mini balangu na 200, tsire na 100, sai ki biya shagon ɗan ina ki siyo mini maltina guda. Rukayya ta amshi kuɗin ta fice, tana jin sai yana faɗin, saura kuma ki tafi ki tsaya dambe ko tsokanar faɗa. Zuciyarta ta yi fes saboda muguntar da ta shirya mishi. Tana siyo naman ta samu zauren wani gida ta buɗe ta tattofa wa naman yawu sannan ta nannaɗe yanda ba zai gane ba. Ta yi dariya ta wuce ta gida. Yana zaune a tsakar gida saman kujera 'yar tsugunne, sai kaka wadda ke zaune a saman tabarmar kaba. Hira ake yi tana cin farfesun kamar Hira ake yi tana cin farfesun kamar gaske, don da wuya a gama hirar. Abun bai zama faɗa ba. Rukayya ta yi sallama ta kai mishi naman, ya amsa ya ce ta ɗauko mishi plate. Ta nufi kicin ta ɗauko ta kawo masa, ya ce je ki ɗaurayo min shi. Ɗabi'ar da ke ƙona wa Rukayya rai kenan. Sai dai babu yadda za ta iya, wanke plate ɗin ta yi amma sai an sake ɗaurayo masa. Ta ɗaurayo ta kawo masa, ya ciro hankicif cikin aljihu ya goge plate ɗin yana wani yatsuna hanci. Ya zazzage naman cikin plate ɗin ya ɓalle murfin maltina ya soma ci. Yana ci yana shan maltina. Yana suburbuɗo zance, da alama naman na kai masa daɗi. Rukayya ta zauna gefen kaka suna cin farfesun naman. Tana kallon yadda Abubakar ke kwasar naman har yana limshe ido. Dariya ta ƙwace mata sai ka ce wata zararriya, ta fashe da dariya har tana ƙyalƙyalawa. Abubakar ya tsaya da shan maltina da yake ɗaɗɗaure fuska, ke me haka? Hauka ko rashin hankali ko kuwa mahaukata ne mu da za ki tasa mu a gaba kina ƙyalƙyala mana dariya? Rukayya ta gintse dariya saboda tsoron duka, ya ja tsaki ya ci gaba da cin namansa. Kaka ta ce, ina ma laifi ma har ta iya yin dariya. Haka kawai ka ɗauki karan tsana ka ɗora wa yarinya. Kai ta nuna mata tsana da ƙyama haka kawai. Ai ka ga naman ya mana auki, mu ci yau har da safe a ɗumama. Abubakar ya ce ba komai. Da dai in ci abin da ƙazamar yarinyar nan ta yi wa atishawa, to gara in zauna da yunwa saboda tun da nake ban taɓa ganin ta tana wanke baki ba. Balle yankan farce, kullum hannunta na cikin baƙi. Tana taunar su. Sai ta shekara kanta bai ga kitso ba. Wai nan sunan tana mace. Sai fama take da muni cike da fuska. Kaka ta ce barakallahu masha Allah, duk wanda ya raina tsayuwarta to ya hau sama ya gyara. Kai nan har kyau ka fita? Ya ce ai kyan namiji aljihunsa kaka. Kaka ta ce gafara can, ai dai aljihun bai isa ya siyo maka kyan ba. Abubakar ya ci gaba da cin namansa yana faɗar maza dai ki ƙware saboda zafin surutu. Maza dai ki ƙware saboda zafin surutu, saboda an kushe rabin ranki, masoyiyarki. Kaka ta ce faɗi da ihu ka ƙara da kururuwa. Abubakar ya duƙunƙune takardar sannan ya wurga a shara, ya shanye maltina yana faman gyatsa. Rukayya ta fashe da dariya da bata san ta ƙwace mata ba. Haushi ya kama Abubakar, ya zaro belt ɗin wandonsa ya janyo ta daga gaban kaka ya soma dukanta. Wai sai ta faɗa masa abin da take wa dariya. Rukayya ta ji bugu ya ishe ta, tana kuka tana roƙonsa, ya ƙi ya ƙyale ta. Kaka sai zaginsa take amma bai kula ta ba. Da bugun ya ishe ta ce tsaya don Allah in faɗa maka, wallahi naman na tofa wa miyau na kawo maka. Abubakar ya saurin sakinta, what? Ya faɗa hannunsa dafe da ƙirji, ta ruga ɗaki ta rufe. Abubakar ya nufi wurin juji ya ta kakare ƙaƙaren amai, ya gaji aman ya ƙi zuwa. Idanuwan suka yi jawur ya nufi ɗakin shi. Kaka ta yi masa dariyar mugunta ta ce an ƙi cin biri an ci dila. Ai ni ta yi min daidai. Sai mu ga ta ƙyanƙyami. Tsananin ɓacin rai bai bar shi ya kula ta ba. Wata rana Asabar Abubakar ya zo wa kaka da zancen yana so ya ajiye aikin kamfani ya ci gaba da karatunsa. Kaka ta ce a'a Habu, yanzu sai ka ajiye aiki da kake yi ka tafi wani karatun boko? Ya ce kaka, karatun boko yana da amfani tunda aikin kamfani bana tabbacin ɗorewarsa. Gara in ajiye in samu In ɗan haɗa digiri ɗina tunda dai Allah bai hana mu abin da za mu ci ba. Ni dai ki min addu'a kawai nake so. Kaka ta ce to Allah ya tsare ya ba da sa'a ya shige maka gaba. Ya ce amin kaka, haka nake so. Lokacin da Abubakar ya je wa ogansa da zancen ajiye aiki, ya ce kar ka yi gaggawar ajiye aikinka Abubakar. Yadda aiki yake da wuyar samu a ƙasar nan. Abin da ya fiye maka ka nemi alfarmar ka je ka ƙarasa karatunka. Akwai taimakon da muke ba wa ma'aikatanmu masu tafiya ƙaro ilimi. Tunda wannan kamfanin ba na gwamnati ba ne balle a ce ko ka tafi ƙaro karatu za a ci gaba da biyan ka albashi. Abubakar ya ce, hakan ya yi yallaɓai, ai ban san da wannan tsarin ba. A gaskiya na ji daɗi, na gode, Allah ya tsare ya ƙara buɗi. Ya ce amin Abubakar. Da wannan Abubakar ya baro kamfanin ya dawo gida ya ci gaba da buga-bugar neman admission a Umaru Musa Yar'adua University. Amma abin ya gagara, ubangidan nasa da kansa ya sama masa admission ɗin. A gaskiya Abubakar ya yi sa'ar ubangida na gari mai tausayin na ƙasa da shi. Ba a jima ba Abubakar ya soma zuwa school, suka kai shi aji biyu saboda yana da kwalin NCE. Yana da kwalin NCE ɗin shi. Abubakar ya soma karatu gadan-gadan, shigarsa university ya haifar masa da ci gaba matuƙa. Daga Ɗandagoro yake hawa mota zuwa Umaru Musa, ₦50 ya dawo 50. Zuwansa makarantar ya sa ya ƙara wayewa, ya ƙara gogewa, ya fita daban da samarin ƙauyen, sai ma ya kasance kamar koyon kwalliya da sa kaya yake zuwa. Ko ganin samarin birni da yake ne a wanke a goge ya sa yake ta ruwan ɗinkuna. Kullum cikin yin ɗinki da siyan ƙananun kaya yake. Gayen ya bi masa jiki, koyaushe za ka gan shi a cikin haɗin tumac yake. Da kanshi yake shiga cikin gari ya harhaɗo kayan kwalliya irin na samari masu ji da kansu. Abubakar ya samu ci gaba sosai a rayuwa, sai kuma ɗaukar kai da jan aji. Wurin Ruƙayya kuwa abin sai hamdala. Ta dai rage yawan tsokanar faɗa, amma ƙazanta da rashin son kwalliya sai inda ya ƙaru. Ko kaɗan ba ta son yin wani abu, ko wani abun da zai sa ta motsa jikinta. Har ta shiga aji biyar a firamare, a lokacin Abubakar ya kammala digiri ɗinsa. Aka tura shi sabis Kaduna. Rukayya ta yi matuƙar jin daɗin tafiyar shi sabis. Ta samu sakewa. Ta ƙara hargitsewa, babu mai mata faɗan ta yi wanka ko wanki. Hatta gidan ya ƙara ƙazancewa, kaka ko ba ta sa ta, ba ta hana ta, duk abin da ta ga dama take yi. Duk lokacin da Abubakar ya dawo hutu ya same ta haka zuciyarsa za ta yi ta ɓaci ya turke ta, sai ta gyara komai. Har wanki sai ta yi su gabaki ɗaya. A haka ya kammala sabis ɗin shi. Ya dawo gida. Wata ranar Juma'a lokacin an yi ruwa an ɗauke. Ruwa ya ma Ruki mugun duka, duk dauɗa ta taso mata a jikinta. Jikinta ya ishe ta da ƙaiƙayi. Kaka ta dube ta, don Allah jika ki tashi, ko ruwa ki watsa ki ji daɗin jikinki. Rukayya ta ce ni fa ba zan yi wanka cikin sanyin nan ba gaskiya kaka. Kaka ta ce ai shi kenan sai ki zauna, jikinki ne. Tana rufe baki Abubakar ya yo sallama tsakar gida. Gaban Rukayya ya yi mummunar faɗuwa saboda ta san sauran. Abubakar ya sawo kai cikin ɗakin suka yi ido huɗu da Rukayya. Yana sanye da suit baƙa. Ta matuƙar dacewa da jikinsa. Idonsa na sanye da siririn farin glass, ƙamshin turarensa ya karaɗe ɗakin. Ya tsugunna ya gaishe da kaka, baki washe take amsawa, lafiya lau Habu. Mutanen Turai. Tubarkalla masha Allah. Ni sai yanzu ma nake ganin kamar kana da ɗan kyau. Ko ko dai idona ne? Abubakar ya yi dariya kafin ya ce ke dai kika sani, tsohuwar nan ba kya gajiya. Ya maida kallonsa kan Rukayya ya ɓata fuska. Me ke tsami ne a ɗakin nan? Ya kalli kaka. Hala waccan ƙazamar ce. Kaka ta ce ban sani fa. Ka fa dawo kenan za ka soma ko? Ya sake kallon ta, ikon Allah. Anya kina da hankali Rukayya? Kin ko duba madubi kin ga yadda kike kuwa? Wallahi wannan idan zan ganki cikin dare sai in yi zaton aljana ce take ƙoƙarin firgita ni da mummunar kamarta. Tashi ki yi wanka ki sauya kayan jikinki, ƙazama kawai da ke. Shi yasa ga ki nan har yau babu baƙon takalmin da ya taɓa takowa yana neman ki. Yo wa ma zai kalle ki ya ji sha'awar kallon ki balle har ya ji sha'awar zuwa wajen ki. Kaka ta ce kai, ba na son tsinannen surutun tsiya.
Duka Rukayya nawa take da har za a kafa mata mugun bakin tsiya? Abubakar ya ce amma ko wancan zuwan da na yi na ji an ce an yi bikin Zulai 'yar gidan Malam Salisu mai tireda, kuma ai duk sa'o'inta ne. Kaka ta ce ka bar ta. I, ka bar ta. Baƙin jinin ya kashe ta, kai za ka aure ta ne idan ta rasa mashinshinin, balle abin duniya ya ishe ka? Ya ce Allah ya sawwaƙe in auri wannan kucakar. Ai wallahi ko mata sun ƙare. Kaka ta ce ita ma Allah ya tsare ta da auren mugu kamar ka. Abubakar ya daka mata tsawa, za ki wuce ki tafi ki yi wankan ko sai jikinki ya yi tsami? A guje ta wuce shi ta yi waje, ya ƙara gyara zama. Wallahi kaka jikarki kullum girma take amma tana cin ƙasa. Wallahi ki mata faɗa ko ta gyara, ki mata faɗa ta gyara ko ta samu mashinshini. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.